محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج. Yan uwa masu kallon, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muka saba kawo muku a irin wannan lokaci na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma, wanda tare da ni mai gabatarwa Shafi'u Haruna. A yau ma muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Darul Hikima. Malam, barkanku da zuwa.
Barka.
To insha Allah masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye, insha Allah za mu je hutu na ɗan kaɗan lokaci, ƙaramin gajeren lokaci.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To insha Allah masu kallon muna muku barka da war haka, barka mu kuma da dawowa a cikin wannan shiri. Da farko muna masu taya junanmu murna na wannan haza na wannan murnan sallah, ma'ana wannan azumi da aka kammala, kuma muna fatan Allah ta'ala ya zamto ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata. Sannan kuma daɗi da ƙari muna ƙara jajanta ma junanmu na abin da ya faru a Madina na wannan bamabamai da sauransu da aka sa a abin nan, muna jajanta ma juna. To kamar yadda muka muku bayani cewa wannan shiri da muke kawo muku a irin wannan lokaci, ma'ana na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma, wanda har kullum muke kawo muku a irin wannan lokaci tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Darul Hikima. To a yau ma dai muna tare da babban malamin namu, kuma kamar yadda aka sani dai wancan karan dai mun tsaya a cikin ma'ana bayanai da malam yake kawo mana. To insha Allah malam, barkanku da zuwa dai.
Barka.
To insha Allah kamar yadda kuka sani dai wancan karan malam ya ɗauko mana bayani sosai dangane da shi wannan hadisi sakalai, kuma malam ya kawo mana hadisai, ya kawo mana masadir da dama dangane da shi wannan hadisi haka, kuma wanda da ƙarshe dai malam ya kawo mana ya shiga bayani dangane da irin tadlisi da kuma ta'awili da aka yi a shi wannan hadisi aka caccanza shi. To insha Allah kafin mu je ga tawili din da tadlisi din, insha Allah za mu je ga malam domin ya ci gaba da kawo mana su ma'ana hadisai dangane da shi wannan hadisi na sakalain din haka insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما بقية الله في أرضه، روحي وأرواح العالمين له الفداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يا musulmai, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ima a daurina ina ma al'umma Annabi salawatullahi wa salamu alaihi murnan wannan ranaku da muka shiga na Idil Fitr.
Idil Fitr, na.
Kamar yadda muke kaddamar da jajinmu a bisa abin da ya wakana A kusa da haramin ma'aiki salawatullahi wa salamu alai.
Na'am.
Na je lokaci ya samu hamuna, za mu yi ta'aliki akan wannan waƙi'a, abinda ya faru a Madina.
Na'am.
Kamar yadda ka fada, halwa yau ba mu guje ba, muna kawo mutane littattafai da dalilai da yake ya tabbata a cikin littattafan nan na yan wayenmu ahli sunna da suka tabbatar da wannan hadisi.
Hadisi na thaqalai.
Na ji la'alla sabon sati za mu lissafta littattafai da muka yi zance a kansu.
Na'am.
Yau zancen da za mu yi, za mu kawo masdarai guda uku.
Na'am.
Bayan haka, ko da yake akwai wasu masdaran,
Na'am.
Za mu yi zance kan halwa yau tadlisin da ake yi akan wannan hadisi.
Kamar yadda wancan karan ko fara kawo mana Na'am.
muka fara kawo abin nan, yau za mu kara bayani.
Na'am.
Sa'an nan da bayan haka za mu yi zance zuwa ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, khususan malumma da almajirai. Kamar da muka nanata wannan zance cewa al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallam idan ba su yi kansu adalci sun ji wasilcin nan na Annabi ba, to babu shakka kullum za su daga abin da mai ba zai faranta musu rai ba. Ba da batawan lokaci ba, yana cikin malumman da suka tabbatar da wannan hadisi suka rubuta shine mai wannan littafi, Daru Sahabati fi Manaqibil Qarabati was Sahaba na Muhammad bin Ali Ash-Shawkani.
Na'am. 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 Shi ma littafi ne na sunna.
Eh, Shaukani ma'lum, an san wannan malamin, sanannen malami ne Shaukani. A cikin wannan littafi nasa, shafi na 265,
Na'am.
farkon babi da ya zo yana zance kan abinda falalolin da ya danganci Ahlul Bait salawatullahi wa salamu alaihim baki ɗaya.
Na'am.
Sai ya ce: akhraja Muslim wa Ahmad an Zaid bin Arqam qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi: ala wa inni tarikum fikum thaqalain.
Thaqalain, kamar yadda ya kawo a wancan ibarorin.
Ibarar, ahsan.
Na'am, ba na wanda su canza ba.
Ba wannan aka canza ba. Kitabullah azza wa jalla wa huwa hablullahi alladhi man ittaba'ahu kana ala al-huda wa man tarakahu kana ala ad-dalalati wa itrati ahli baiti.
Bait.
Annabi ya ce ya bar muna mai nauya guda biyu, ɗayansu shine littafin Allah. Duk wanne ya riko da littafin Allah, ya bi littafin Allah, Ba zai tabbata, ya tabbata mai zai tabbata akan shirya.
ba zai taɓa ɓata.
Duk wanne ya saki littafin Allah zai tabbata akan mai Bata.
Kan bata.
Sai ce da mai alaye na.
Na'am.
Su ma duk wanne ya riko da su,
Kamar yadda cewa in kai riko da Alƙur'ani ba za ka taɓa ɓata ba, haka su ma ahlul
Qur'ani. Ahlul Bait, alayen Annabi, idan kai riko da su ba za ka taɓa Bata, ba batun bata.
Su ma ba ɓata. Na'am.
Wannan masdari na farko kenan. Bayan haka wannan masdari, Mishkatul Masabih na Al-Khatib Tabrizi, a shafi wannan juzi'i na 4, shafi na 732, hadisi na 600 ko 6131, da ya rawaito wannan ruwaya an Zaid bin Arqam, wannan a Ghadir, ya ce: قام رسول الله صلى الله عليه وآله يوما فينا خطيبا بماء يدعى خما بين مكة ومدينة. Hal Annabi ya musu gargaɗi ya ce
Man kuntu maulahu kaza.
Mai kira ya kusa kira, kuma zan ansa kira. Wa ana tarikun fikum thaqalain, zan bar muku me nauya guda biyu.
Nauyaya guda biyu.
أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به، فحث على كتاب الله ورغب فيه. ثم قال: وأهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي.
بيتي. Kamar yadda muka kawo wancan karan, yayi ta'akidi sosai.
Wancan Annabi ce ina tunatar da ku alayena, ina tunatar da ku Allah a cikin me?
Alayena.
Alayena, yani ku kiyaye, ku bi su sabili da me? Kada ku bata.
Na'am.
Wannan masdari na biyu kenan. Masdari na uku shine wannan littafi, Al'aqidatu fi ahli albaiti bain al-ifrat wa tafrit. Wayannan littattafai ne na Mu ce malumma ko almajirai da suka rubuta wannan littafi a zamanin nan. Wannan Maktabul Imamul Bukhari su suka buga wannan littafi. Abin da ya sa rubuta wannan littafi shi wannan malamin Dr. Sulaiman yake cewa ya fahimci wayansu suna wuce gona da a cikin soyayyan Ahlul Bait.
iri, na'am, Mana suna abin nan, har suna wuce gona da iri, mana sun yawaita soyayya nasu ta wuce haddi.
Wayansu kuma suna kin Ahlul Bait, suna takaitawa mai a cikin soyayyansu. Shi ya rubuta wannan littafi ne saboda mai mutum ya saya mai
a tsakiya kenan, ma'ana kada ya yawaita, kada kuma ya zamto ya zama maki kenan.
Shi wannan malamin yana cikin abin nan udwi na hai'a ta tadrisi a Jami'a Islamiyya na Madina Al-Munawwara. A farkon littafin ma, a mukaddima da yake rubuta mukaddiman littafin, ya ji a mukaddima shafi na 4 yana wannan zance.
Ya yi bayanin wannan bayanin da yake nan.
Yake cewa wa min ta'atihi, yana cikin wa min ta'atihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya rubuta wa alihi, ya rubuta wannan mutumin. Yana cikin me bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa itba'i amrihi, da bin me horonsa, shine me hifdhu wasiyatihi, kiyaye wasilcin Annabi fi ahli baitihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Lallai kam.
Yake cewa wallazi ja'a fiha, a cikin wannan wasilci, udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Ina tunatar da ku Allah a cikin alayena, ina tunatar da ku Allah a cikin alayena. Wannan shafi na 4 kenan. Da yazo yana bayanin makamin nan na Ahlul Bait a cikin Qur'ani da Sunna. Bayan ya bayanin makamin su a cikin Qur'ani, sai zo yana bayanin falalansu da makamin su a cikin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Sai ka wannan mai hadisi na Ghadir Khum, inna Annabi ya gode wa Allah, ya ma Allah kirari, ya ma mutane wa'azi, ya tunatar da su, ya ce amma ba'da ala ayyuhan nas fa innama ana basharun yushiku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujib wa ana tarikun fikum thaqalain awwaluhuma kitabullah fil huda wan nur fakhuzu bi kitabillah wastamsiku bihi fahatha ala kitabillahi wa raghaba fi thumma qala wa ahli baiti أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي.
Sai dai ta'akidi so
ya ta'akidi so uku. Ina tunatar da ku Allah a cikin alayena, ina tunatar da ku.
To wannan in mu duba kaman ta'akidin da manzo Allah yake, ko ba yana nuna cewa tunanin abin da zai faru bayan sa bane wanda shi ta yake ta'akidi?
Babu shakka, babu shakka Annabi ya yi la'akarin wannan, sai sa yake tunatar da al'umma ce idan kuka yi riko da Qur'ani da alayena kun tsira, ba za ku bata ba.
kun tsira,
Sai sa ke tunatar da al'umma, yake musu ta'akidi, kamar da za mu zo mu yi bayani bagiran da Annabi mai ya ta wannan zancen. Hatta su malumman sunna sun tabbata ƙarshen rayuwar Annabi dab da rasuwansa sai dai wannan wasilci kuma. To malam, wannan baka fahimta cewa Annabi yana nuna muna cewa bayansa mu koma wurin Qur'ani da alayensa, ko dai mu koma wurin Qur'ani da sahabbansa?
Kuma wanda ya saba wasiyan da yi,
ya saba wasiyan da yayi. Shi wannan mutum ya kawo, ko da yake cikin wannan littafi nasa bai ba Shi'a ba, bai ba sufaye ba, dukansu ya tabo su, yana ce musu suna mai wuce gona da iri a cikin son Ahlul Bait.
ko ina ya tabo Son Ahlul Bait.
Wannan masdari na uku kenan da za mu isu da shi yau. Ko da yake cikin zancen da za mu yi, za mu ga wannan hadisi cikin wasu littattafan kuma. Bayan haka za mu yi zance akan tadlisi.
Kamar yadda mu fara a wancan jalasan namu.
muka fara Wancan jalasa. Hakikatan abin da ke da ban mamaki, dukkan wannan wasilci da Annabi ya yi, da yake su Wayansu da suke kiran sunansu suka sama kansu ahlus sunna, hakika ba ahlus sunna ba ne.
Sallallahu alaihi wa Sun yi amfani dai da wannan abin nan unwanin ne.
In dai kai ahlus sunna ne, to ka ji mai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tunda sunnan ne ta manzon Allah ake magana akai.
Sunna ta manzon Allah.
Kaga in haka ne, in har da gaske ne, sai a dawo ga abin da manzon Allah ya
Sai a dawo da abin da manzon Allah ya faɗa. Amma sai ka ga manzon Allah na zance, ana son a masa ta'wili kan zancensa, bai bukatan tawili.
Bai buƙata.
Wadihi ne, bayyanannen zance yayi, bai bukatan tawili, kowa yana fahimtar wannan zance. Amma da yake su wayannan mutane sun ginu kan wata akida, dole dukkan zance da manzon Allah zai yi zai saba mu wannan akida, a yi da wannan.
Sai sun yi kwana da shi.
Sai kwana an yi tawili.
In har bai dace da abin da suke so ba, to dole su san yadda za su yi da shi.
Sai an yi kwana. A yi ta'awili. Malamin da za mu yi zance kansa a farko shine mai Albani. A cikin Silsilatul Ahadith Sahiha wa shay'in min fiqiha wa fawaidiha, Muhammad Nasiruddin Albani, wannan mujalladi na 4.
Sahiha, na'am.
Albani a cikin wannan silsila, kamar yadda muka yi zance wancan sati, ya yi zance kan hadithin thaqalain, ya tabbatar cewa wannan hadisi ingantaccen hadisi ne.
Tabbatar da shi. Ingantacce ne.
Da ya zo ma cikin silsila ma a hadisi sahiha, wannan kawai ya isa.
Lallai kam.
Ya tabbatar cewa wannan ingantaccen hadisi ne.
Ingantaccen hadisi ne.
Akan haka shi Alusi a cikin wannan littafi ya yi kuskure, kuma mai ya samu daidaita a wani mai ɓangaren. Da farko, gaskiyan da ya yi na kawo wannan hadisi kamar yadda yake.
na kawo wannan hadisi kamar yadda yake.
Sai kuma ya zo ya ce wa bayan ya fidda wannan hadisi, ya yi bayanin mai hanyoyin wannan hadisi, kutiba alayya an uhajir min Dimashq ila Umman. Ita sai lokaci ya zo, lokaci ya sama hamin in yi hijira daga Daga Dimashq in koma Amman.
Zuwa Dimashq.
Sa'an nan daga wurin ya ce je Imarat. A wani shekara hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da shekara 1402. Yau ina ji wurin shekara 35 kenan.
Sosai kam.
Bayan haka ya ce sai na haɗu a Qatar da wayansu malumma da dakatira, ba'd al-asatiza wa dakatira. فأهدى إلي أحدهم رسالة له مطبوعة في تضعيف هذا الحديث. وإن معلومة دا دكتور sai su ɗayansu ya rubuta wata risala, sai ya bani wannan risala hadiya, yana raunana wannan hadisi, inni tarikun fikum athqalain. Albani ya ce sai na karanta wannan risala, sai na fahimci cewa wannan bai san wani abu a cikin mai wannan sina'a ba, shine mai ilimin hadisi. Ya ce falamma qara'tuha tabayyana li annahu hadithul ahad bi hadhihi sina'a. Yanzu ya shiga cikin wannan mai fagen.
Wannan fagen ma na bai san
Bai san wannan fagen ba, mai malumma ya suke inganta hadisi, da wani hanya ne suke raunana hadisi. Ya ce sai na masa bayani cewa a'a, gashi gashi wannan Yanda al'amarin yake, kayi kuskure, saboda wannan ruwaya za mu ya mai mu inganta wannan ruwaya a mai hanyoyi daban-daban.
Gashi gashi ga yadda al'amarin yake.
In muka duba yadda wannan ruwaya shi Alusi yake abin ga Albani yake cewa annahu lam yaltafit ila aqwali al-musahhihin lil hadith min al-ulama.
Taka zo gare mu.
Wannan sababi na biyu, yace shi wannan doktorin da ya me ya raunana wannan hadisi, ya ce bai duba hanyoyin da malumma suka rawaito suka inganta wannan hadisi ba, kuma bai yi iltifati zuwa ga mai ka'idansu a cikin mustalah al-hadisi ba, da suke cewa ma wo أن الحديث الضعيف يتقوى بكثرة الطرق.
Ya bashi risala, suka rawaito Sosai.
Idan hadisi ya zama da'ifi saboda yawa yawan me hanyoyin da aka rawaita wannan hadisi mai yana ƙarfafa da me yawan hanyoyi.
A ce an rawaito shi ta ɓangare daban-daban. Hanyoyin da aka rawaito shi. Zai zama sahih. Zai zama ya yi ƙarfi.
Awwalan, hadisi thaqalan ba raunanan hadisi ba ne.
Kamar yadda muka kawo mutawatiri ne.
Mutawatir. Kuma hanyoyin da aka rawaito wannan hadisi yana ɗewa. Akan haka wannan hadisi ba hadisin da me za a raunar da shi.
Za a raunana shi ba ne.
Nan Albani ya tabbatar musu cewa wannan hadisi mai ingantaccen hadisi ne.
Ingantacce ne.
Has wansu ya ce wansu su ma suna zargin sa, me yasa inganta wannan hadisi?
An ji.
A cikin mai Sahihul Jami' as-Saghir na na ji Tirmizi da ya rubuta, ya ce suka tambaye shi, suka yi mamaki, me yasa ya inganta wannan hadisi? Ya ce "Ah, wannan hadisi ingantaccen hadisi ne."
Abu ne da yake wadihi, ba bai buƙatan a ce ma ya
Wadihi, bai da bai bukatan wani ta'awili. Kaga nan Albani ya yi adalci da ya tabbatar musu cewa wannan hadisi ingantaccen hadisi ne.
Sosai kam. Ya inganta.
Bayan haka wannan a shafi na 358 kenan ya yi wannan bayani. To ina ya yi tadlisi. Albani da ya zo bayanin ma'anan itira, makusantan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya ce itira su ne hum ahlu baitihi, su ne alayen mai gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladhina hum ala dinihi, wannan me suke kan addinin Annabi sallallahu alaihi wa ala tamassuk bi amri, suna kan mai riko da mai
Na'am. Nan ne zai kauce. Sallallahu alaihi wa Iyalan gidan manzon Allah sallallahu Suke bisa ga addininsa. Da abin da ya bari al'amarin.
al'amarinsa da horonsa, salawatullahi wa salamu alaihi. Bayan haka sai ya zo ya ce wa zakara nahwahu al-shaykh Ali al-Qari fi mawdi'i al-mushar ilayhi anifan, ثم استظهر أن الوجه في تخصيص أهل البيت بالذكر ما أفاده. Nan she ce Sheikh Ali Qari, kamar da za mu kawo cikin Mirqatul Mafatih, shi ma wannan bayani su wane ne alayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don shi Albani da farko kafin ya zo kan batun zance na Mirqatul Mafatih na Sheikh Ali Qari, yana bayanin su wane ne ahlul bait, yana bayanin huskoki da ma'anan ahlul bait.
Kafin ya zo wajen tadlisin.
Sai yake cewa wai ahlul bait, yana cikin ma'anan ahlul bait, abin da ake nufi da ahlul bait a wani huskan, innama humul ulama salihuna minhum, su ne malumma salihai a cikin ahlul bait, su ne Annabi ya ce mu yi riko da su, wal mutamassikuna bil kitabi was sunna.
Ya faɗaɗa abin.
A malumma salihai a cikin alayen Annabi wanne yake mai suna riko da mai littafin Allah da sunnan manzon Allah, su ne Annabi ya ce mu bi su.
Mai riko ma da Kamar yadda dama ku yi bayani cewa shi tadlisi taratan yakan zamto, wani lokacin yakan zamto na lafazi, wani zubin yakan zamto kuma sun canza ma'ana.
Na ma'ana. Nan kaga malumma salihai masu riko da littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi su za mu bi.
Duk sun shiga wannan ma'ana. Duk sun shiga cikin wannan ma'ana na ahlul bait.
Annabi ya ce mu bi Qur'ani da alayensa. Ya za ka sa ma Annabi kaidi?
Lallai ka.
Na'am, abin da za ka tambaya ne su wane ne cikin alayen Annabi za mu bi?
A ce abi.
Annabi ya muna bayaninsu. Su mu Shi'a muke cewa me wayan nan mai imamai 14 12 nan su ne za bi.
14.
Ba dukkan wanda yake mai zuriyan Annabi ba yake binsa zai kare mutum ga barin bata ba, ba kowanne su wayan nan 12.
Sosai ka.
Akan haka ya zo yana sa ma Annabi kaidi. Salihai masu riko da littafi Annabi bai wannan bayani, bai ce ku yi riko da littafin Allah da alaye na.
Masu riko da abin nan duk sun shiga. Kuma baya ga a wurare daban-daban manzon Allah har ya ambace su da sunayensu ma ga su.
Kamar yadda za mu zo mu yi bayani. Wannan wani tafsiri kenan da ya kawo. Da ya zo kan zance inda ya tadlisi, shine mai zancen da ya yi na Sheikh Ali Qari, yake cewa halayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ne mai malumma. Bainama idan muka koma A cikin littafin Mirqatul Mafatih ya kawo misdaki da yake Na Ahlul Bait.
Na Ahlul Bait.
Suwa ake nufi nan? Albani bai kawo wannan misdakin ba.
Bai kawo ba.
Zancen da ya ce inna Ahlal baiti ghaliban yakununa a'raf bi sahibil baiti wa ahwalihi.
Sosai, haka yake.
Ya ce mazowan gida mafi yawan lokaci mai su suka fi sanin
suka fi sanin abin da ke gudana a cikin
mai gidan da halayensa, halayyansa.
Sosai.
To nan shi a muke cewa idan kun ce ma abi wasu koma bayan Ahlul Bait, amma dai in dai mutum kana da hankali, idan ka bi Ahlul Bait za ka samu sakankancewa cewa kasira.
Sosai kam. Su fi kowa sani.
Malam, kana da dokta yana jinya, aka ce maka wannan dokta yana jinyan kowane ciwo, in ka zo ya dan baka magani ka warke.
Warke.
Amma ga wani dokta nan shi me Takhassusin shi ne, specialist ne wannan dokta.
Takhassusin shi ne wannan.
Takhassusin shi ne wannan. Malam, idan kana da hankali, wurin wa za ka je?
Sosai, ga wanda yake da takhassusi, yake da ilimi sosai.
Yake da ilimin sosai.
Sosai.
Shi kawai abin da ya koya kenan. Ko kuma ya dibi nan ne, ya dibi nan, ya dibi nan, ya dibi nan.
Zallan abin da ya haɗu ko ina sai zama.
Ko ina. Amma wannan doktan, kaga in kana da hankali, ko da la'alla shi wannan dokta kuɗin da zaka baya ka je wurinsa Ya dole ma ya fi yawa.
Ko da ya fi yawa dai. Kana zuwa yana kallon kama ya san me yake damun saboda takhassusin shi.
Me ke damun ka Idan kana da hankali za ka je. Na'am, wayansu kuma bayan Ahlul Bait su ma sun san addinin, amma babu shakka ba su kai alayen Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda za mu yi bayani. Sai nan ya kawo zancen Mirqatul Mafati, fal muradu bihim
Ahlul Bait.
Aha. Abinda ake nufi da Ahlul Bait su ne ahlul ilm, mazowa ilimi, minhum, a cikin mai alayen Annabi, Mazowa ilimi a cikin su, almuttali'una ala siratihi, alwaqifuna ala tariqatihi, al'arifuna bi hukmihi wa hikmatihi, wa bihadha yasluhu an yakuna muqabilan li kitabillahi subhanahu wa ta'ala.
Alayen manzon Allah.
Su wannan suka fi sanin me? Hanyoyin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, da siran ma'aiki sallallahu alaihi wa da hukunce-hukuncen ma'aiki, da hikiman ma'aiki salawatullahi wa salamu alaihi. Su ne wayannan mai suka cancanta a sasu mai biyu na Qur'ani. Qur'ani shine mai na farko, sa'an nan mai suna bin Qur'ani, su suka canci wannan.
Shine na farko, su na biyu. To za mu iya cewa idan mi amfani koda da wannan sifofin da ya kawo, in mu kuma za mu ga cewa Ahlul Bait su fi dacewa da wannan. Saboda mene? Saboda su suka fi kowa sani a zamanin su, suka fi kaza, suka fi kaza duka dai.
Ahsantum. Nan idan muka koma cikin wannan littafi, kaga nan in mutum ya karanta wannan nasi na Albani da ya kawo nan, ya doko a cikin Mirqatul Mafatih, za ka fahimci cewa kawai malumma a cikin alayen Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
A cikin Mirqat,
Na'am, sahih, su wayannan malumma ne, amma ka kawo min da ya zo yana bayani su waye kawo?
Lallai, wajen ayyana masadik.
A masadik. Idan muka zo cikin Mirqatul Mafatih, shi na wannan littafi, Mirqatul Mafatih lil Allama Sheikh Ali bin Sultan Muhammad Al-Qari, sharh Mishkatul Masabih, da ya zo yana bayanin su wane ne alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda shi Albani na kalto ya ce falmurad bihim ahlul ilm minhum an muttali'una ala sirati, alwaqifuna ala tariqati, al'arifuna bi hukmihi wa hikmatihi.
Ya kawo, na'am.
Sai me cikon bayani? Sai ya ce wa yu'ayyiduhu ma akhrajahu Ahmadu fil manaqibi an Humayd bin Abdullah bin Zaid anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dhukira indahu qada'un qada bihi Ali bin Abi Talib fa a'jabahu.
Salamullahi alaihi.
Yace abin da yasa muke ayyada wannan zance cewa masu ilimi a cikin alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine me wani hukunci da aka zakara a gun ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, aka ce Imamu Ali shi yayi wannan hukunci, sai abin me ya ba ma'aiki mamaki.
Kadiyan da ta faru. Shi yayi hukunci a
Sai ma'aiki ya ce alhamdulillahi alladhi ja'ala fina alhikmata ahlal bait. Godiya da ya sanya mai Alhikima a cikinmu mai alaye Ahlul Bait.
ta tabbata ga Allah hikima.
Kaga misdakin wa Annabi ya kawo?
Lallai kam.
Imamu Ali.
Imam Ali.
Ba misdakin matansa ya kawo ba.
Malamai ko matansa ko
Ko wani, a'a, Na'am, kai ka ce don Imamu Ali shi ya wannan hukunci, to ka ji. Bayan haka abin nan Ali Qari bai isu da wannan ba. Shi kawo wa akhraja Ibn Abi Dunya fi kitab al-Yaqin an Muhammad bin Musa'ar al-Yarbu'i qala qala Ali lil Hasan. Imam Ali ya ce ma Imam Hasan, Kam bainal imani wal yaqin?
Salamullahi alaihi.
Yace tsakanin imani Da yaƙini wata masafa ke ce ke tsakaninsu?
da yaƙini.
Qala arba'u asabi.
Allah.
Imamu Ali ya ce me?
Imam Hassan.
Ya suwa guda mai huɗu.
Huɗu. Na'am.
Qala bayyin, ka bayyana tsakanin imani da yaƙini.
Da yaƙini. Ya su huɗu.
Ya su huɗu. Sai Imam sai ce bayyana, sai Imamu Hassan ya ce al-yaqin ma ra'at aynuka.
Allah.
Yaƙini shine abin da me?
Idan ka ta iya
idan ka ya gani. Wal imanu ma sami'at udhunuka wa saddaqta bihi. Amma imani shine abin da me?
Kunni ya ji.
Ya ji ka gaskata. Tsakanin kunni gashi nan.
Da ido.
Sai ka ji Amirul Mu'minin salawatullah.
Salamullahi alaihi.
Sai Amirul Mu'minin ya ce ashhadu annaka mimman anta minhu dhurriyyatun ba'dhuha min ba'd.
Salamullahi alaihi.
Ce ina shaidawa kana cikin mai wayan nan da Allah ke cewa inna Allah astafa Adam wa Nuh wa ala Ibrahim wa ala Imran ala dhurriyatan ba'dhuha min ba'd.
Adama wa Nuh. Salamullahi alaihi.
Allah ne ya zaɓi wannan zuriya.
To insha Allah malam, muna godiya, kuma masu kallon muna ba da haƙuri sakamakon hutu insha Allah da za mu je na rabin lokaci. Insha Allah in mu dawo za a ci gaba da shi wannan shiri insha Allah, sai a saurare mu.